لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin albarka na Lahadi, daren Litinin, 13 da wata na 8, watan Sha'ban, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam shekara 1444, wanda ya dace da nawa ne yake ma? Biyar ne, 5 da wata na 3 ko watan Maris 2023 dan tarihi ya inganta. Ci gaba da karatun fiqh da muke gabatarwa a kowane mako a wannan masallaci mai tarin albarka na Annu. Yau za mu tashi darasi na 5 a cikin wannan littafi mai tarin albarka na Ishmawi, wanda wallafar Malam Abdul Bari Al-Ashmawi Ar-Rifa'i alaihi rahmatullahi ta'ala, wanda kuma shine cikar darasi na 30 tip a cikin soma karatun da muka yi daga da muka fara karatun fiqh zawwa yau, shine darasi na 30 kenan ko mako na 30. Allah subhanahu wataala ya sanya wa karatun da muke yi albarka. Gabanin mu shiga karatu, jiya ko wasu ƴan uwa da su rubuto tambayoyi, wanda tambayoyin nasa suna da dan yawa ƙwarai, amma na lakhasa tambayoyin saboda mu samu mu fuskanci abin da yake gaban mu, so muke kafin Ramadana mu ida littafin in Allah ya kaddara. Tambaya guda bakwai ne, amma muna mida su guda uku. Yace: "Assalamu alaikum malam, Allah ya kara wa malam lafiya, amin ya hayyu ya qayyum. Hukuncin malam, menene hukuncin zagin shedan? Menene hukuncin zagin shedan?" Shedan iblis kenan ko? Zagin shedan a na farin dai musulmi ba sunnanta ba karantar da shi zagi ba, sai dai abin da ya zo a musulunci shine tsinuwa ake yi, ba zagi ba. Kamar da duk lokacin da zaka karanta Qur'ani, Allah ya ce fasta'iz billahi, ka nemi tsarin Allah subhanahu wataala daga sharrin shedan wanda yake arrajim, tsidanne. Daga ko ka zage sa ko baka zage sa ba, tsidanne ne, ba da buƙatar ma sai ka zaga. Sannan kuma hukuncin waswasi, ko Allah yana kawo mutum mai waswasi? Waswasi a cikin sallah abu ne wanda mutum baya iya hana kansa, saboda zuciya ta dan Annabi Adam haka Allah ya gina ta. Sai dai akwai abin da Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ya karantar idan mutum yana waswasi ya dinga yi. Na bayin akwai zama cikin arwalla, na daga cikin abin da ke taimakawa mutum ya rage waswasi. Abu na biyu kuma yawaita istighfari yana taimakawa mutum ya bar waswasi. Idan ko cikin sallah ne, to mutum zai isti'aza ne ya tofa a kafarsa ta hagu, kamar da zuwa cikin hadisi. Mutum zai isti'aza ya ce a'udhu billahi samiil alim min al-la'in shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi, sai ka tofa. Wannan haka manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ya karantar. Sannan kuma Allah baya kawo mutum akan abun da yayi na waswasi a cikin sallah, a mutum yana kai kawo. Sai kuma tambaya ta uku da za mu karɓa shine wani aiki ne mutum zashi Allah subhanahu wataala ya yarda shi kuma ya so sa? Miye kamata mutum yayi wanda zai samu soyayyar Allah subhanahu wataala kuma ya samu yarda ta Allah? A ƙashin gaskiya wannan muhadara ce mai zaman kanta. Kalmar ababin da mutum zashi Allah ya so sa suna da yawa. Jiya mun karanto hadisi cewa na daga cikin abun da Allah yake sa ya so, Allah yake son mutum ko ya so mutum dan shi, shine kai abun da Allah ya farlanta maka. Yin abun da Allah ya farlanta wa mutum to na daga cikin abun da ke sanya Allah subhanahu wataala ya so sa. Malamai sun takaita wasu ababe, sun yi rubuce-rubuce. A taƙaice zan ga abu guda 10 wanda da ikon Allah idan ka riƙe daga cikin kowanne daga ciki, in ka riƙe zaka samu soyayya ta Allah subhanahu wataala. Abu na fari shine alhirsu ala ada'i salawati maktuba fi waqtiha. Mutun ya dinga ƙoƙarin yin sallah guda biyar a lokacin sa. Yin sallah ta farilla a cikin lokacin na daga cikin abun da ke jayo Allah ya so kuma Allah ya yarda kai, saboda Allah shine ya farlanta yin sallolin.
To kuma sai kake kiyayewa akan ta, to zaka samu soyayya ta Allah subhanahu wataala. Abu na biyu, al-istighfar, yawaita yawan neman gafara, ka ta astaghfirullah wa atubu ilayh. Wannan jumlar maimaita ta na daga cikin abun da ke sa mutun ya samu kusanci da Allah subhanahu wataala har Allah ya so. Ya tabbata a hadisi da Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam cewa a duk lokacin da mutun yayi zinubi sai ya ce Allahumma inni amiltu dhanban faghfir li, ya Allah ni na yi laifi, Allah na san na yi laifi, Allah ka yafe min. To sai Allah ya ce wa mala'iku alima abdi anna lahu rabban, anna lahu rabba yaghfir lah. Allah ya ce wa mala'iku bawana ya san yana da ubangiji da in ya roƙe sai zai gafarta masa. Sai Allah ya ce faqad ghafartu li abdi, na gafarta wa bawana. Daga yawaita gafa istighfari na daga cikin abin da ke sanya ka samu soyayyar Allah subhanahu wataala kuma ka samu kusanci da Allah subhanahu wataala. Abu na uku shine yawaita sadaka. Yawaita sadaka da kyakkyawan niyya yana sanya Allah ya so mutum. Yawaita yin sadaka da kyakkyawan niyya, kada ka kalli ƙarancin abin da zaka bayar, kai dai kawai niyyarka ta zamanto wato sadiqa, kai dan Allah subhanahu wataala. Saboda yawaita sadaka na sanya ma hushin Allah ya sabka. Haka manzo Allah ya faɗa ya ce as-sadaqatu sirran tutfi'u ghadabar rahman. Yin sadaka a ɓoye, ka ɓoye yin sadaka ka aikin alkhairin ka yana sauke hushin Allah subhanahu wataala, sannan kuma yana karkarewa mutun zunubansa. Karkarewa zunubai daga cikin kuma abin da ke sanya mutun ya samu kusanci da soyayya ga Allah subhanahu wataala. Abu na huɗu, yawaita yin azumi. Yin azumi na daga cikin abin da ke sa mutun ya samu kusanci da Allah subhanahu wataala, kamar da zo a cikin hadisi cewa dukkan aikin dan annabi Adam nasa ne banda azumi, sai ce fa innahu li wa ana ajzi'u bihi. Azumi na wani Allah ya ce ni ke sakan kawa da shi. Yin azumi, mutun yayi azumi rana ɗaya dan Allah subhanahu wataala yana sa Allah ya kare mutun daga hutar jahannama tsawon shekara 70. Haka yin azumi daga cikin abin da ke sanya Allah subhanahu wataala ya so kuma ka samu kusanci ga Allah subhanahu wataala. Abu na biyar shine rangwamtawa, yahewa idan aka yi maka ba daidai ba. Yin ba daidai ba, mutun ya maka ba daidai ba sai ka yafe masa, tuna daga cikin abin da Allah subhanahu wataala yake son dan annabi Adam kuma ya samu kusanci ga Allah subhanahu wataala. Abu na shidda, wannan sai wanda ya aljihunsa yayi wuni, shine tafiya aikin haji. Yin aikin haji yana sanya Allah subhanahu wataala ya so dan annabi Adam kuma na sanya mutun ya samu kusanci ga Allah subhanahu wataala. Kamar da zuwa cikin hadisin al-Imam al-Bukhari cewa duk wanda ya aikin haji bai yi fasikanci ba, bai yi zage-zage ba, bai yi jima'i ba, to zai fita daga cikin garin Makka yana an karkare masa zunubansa kamar da mahaifiyarsa ta haife sa, kamar da ya zo duniya zai zo zai fito kenan. Kaga wannan yana nuna cewa ashe za mutun zai samu kusanci ga Allah subhanahu wataala. Abu na bakwai, yi ƙoƙari idan kana son ka samu kusanci da Allah subhanahu wataala kuma da soyayyar Allah, idan kasance damuwar bayin Allah damuwar ka ce. Idan kaga mutun na cikin damuwa ka taimaka masa. Taimaka mu wanda ke cikin damuwa na daga cikin abun da ke sanya Allah subhanahu wataala ya so ka. Mun karanta hadisi a baya, man nafasa an mu'minin, man nafasa kurban an mu'min kurbatan min kurabi dunya, nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyamah. Mutun ya shiga cikin damuwa ka fidda shi daga cikin wannan damuwar, to da ai daga cikin abun da zai sanya ka samu kusanci ga Allah subhanahu wataala har ma ka samu soyayya ta Allah subhanahu wataala. Sannan abu na takwas shine bayar da amana. Idan aka baka amana kowace iri ce, to kai ƙoƙari ka mai da wannan amana. Inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Ubangiji yana umarni da ku mai da amana zuwa ga ma'abuta wannan amanar. Zaka ba da amana da wanda ya baka ita, to na daga cikin abun da ke sanya mutun ya samu soyayya ta Allah subhanahu wataala. Sai kuma abu na tara ko abu na tara wato shine kyakkyawan ɗabi'a. Ka zamanto mutum mai kyakkyawan ɗabi'a. An tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka fi kowa za su shiga aljanna, sai ke cewa ahsanuhum khulqa, wasu suka fi kowa kyakkyawan ɗabi'a. Dan kai zamantowa mai kyakkyawan ɗabi'a na daga cikin abun da zai sanya ka samu soyayya ta mahalicci subhanahu wataala, kuma zai yarda da kai da ikon Allah subhanahu wataala. Sai abu na ƙarshe, abu na 10 shine kaji kana son suratul ikhlas. Son suratul ikhlas yana sa soyayyar Allah subhanahu wataala. Akwai wani limami da aka yi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, wanda a kauyen su Kullun sallah yana karanta Ikhlas, kullun ya zo qul huwallahu ahad, duk sallah qul huwallahu ahad. Wannan sai annabi ya kai ziyara, sai aka kai kararsa, aka ce wannan Allah mu walli mai mu kullun qul huwallahu yake karantawa, bai da karatu, kullun qul huwallahu. Annabi ya ce me yasa wani, me yasa kake karanta qul huwallahu? Yace saboda akwai sifofin tauhidi a cikin ta, ana kadaita Allah, sai na ji ina son wannan surar, su ina son wannan sura. Sai ya ce Allah da manzansa suna son ka. Daga son wannan surar daga cikin abin da zai taimaka wa mutum ya samu soyayya ta Allah subhanahu wataala. Allah muke roƙo ya datar da mu da soyayyarsa kuma ya yarda mu duniya da alkiyama. A taƙaice kenan wannan za mu iya amsa wayannan tambayoyin, kuma Allah subhanahu wataala ya ba mu ladar abin da muka karanta. To mu je karatu. Satin da gabata mun kwana a cikin babi da yake zance akan abin da ya shafi mustahabbai. Daga yau za mu tashi babul mandubat, abin da yake mandubi. Idan aka ce mandubi, to abin da yake mustahabbi ne, shi ma mandubi mustahabbi ne wanda za a baka, in kai za a baka lada, idan kuma baka yi ba baka da laifi. Ina ba ta mun fahimta, abin da in kai za a baka lada, idan kuma baka yi ba baka da laifi, mandubi ne, an so ka yi sa. Malace wa yustahabbu, an so lil mukallafi, da wanda yake baligi, wanda shari'ar musulunci ta hawa akan sa ake rubuta masa zunubi. Kuma mun yi bayanin waye baligi. An yatanaffala qabla adh-dhuhri wa ba'daha, kai nafila kafin sallar azhar da bayanta. Son samu ne kafin kai sallar azhar kai nafila, bayan azhar kai nafila. In kuma zaka iya, to sai ka riƙe sunan rawatib, ya zamanto zaka iya raka'a huɗu bayan kafin azhar, biyu bayan azhar, nawa kenan? Shidda. Sai kai watan ainihin biyu kafin biyu bayan magariba, takwas kenan ko? Kuma sai kai biyu bayan isha'i, sai kai kuma biyu kafin subahin, 12. To duk wanda ya riƙe wannan su ake kira da sunan rawatib. Manzo Allah ya ce Allah ya gina, zai gina maka gida cikin aljanna. Allah ya ba mu ikon dagewa. Ga aljannan nan garaci Allah na ba mu, sai dai fa silatullahi ghaliya. Rike wannan fa yanzu sallah guda biyar ma ya aka ƙara sabulantana sunan rawatib ko wani ma kawai kana ga sai an tada sallah ka zo ka kabbata, kuma ana idawa assalamu alaikum ba azkar, mutun ya tashi saboda uzurka su yi mutane yawa. Na'am, eh, wanda ke fitowa san KMR yana cikin lokacin sallar, saboda ana fitowa san KMR ne manta ba tarazar tarant kenan ko ana hanyar ana cikin lokacin sallar zai iya yi. Ya ida a ba a ramka nafila, ita nafila ba a ramka ta. Kafin yayi nafilar, kafin yayi sallar farilla zai yi nafila, ba laifi a kansa in har lokacin sallar ba zai fita ba. Amma dai in lokacin sallah ya ta farilla, to manzo Allah ce fala salata illa al-maktuba, sallar farilla ce kawai za a yi. Daga ai shi yasa ibtikar sabuko zuwa masallaci da muhimmanci ƙwarai da gaske. Zaman to kana sammako zuwa ga masallaci. Haka bayan sallar azhar an so kai nafila. Malaci wa qabla al-asr, kuma ana son kafin kai ka shiga al'asar ma, kafin ka ayi la'asar kai nafila, an so ne fa. Wa ba'da al-maghribi, da bayan sallar maghriba. Wa yustahabbu ziyarata fi an-nafli ba'da al-maghribi. Malaci an so mutun yayi ƙarin raka'o'i a bayan sallar nafi, a bayan sallar magriba. Ana son mutun yayi waton mutun yayi ƙari akan sallar nafila bayan magriba. Wa hakaza kulluhu laysa biwajib. Malaci wa hadha kulluhu, wannan gaba ɗaya da muka ambata ba wajibi ba ne, dan baka laihi ba. Dan mutum bai raka'a biyu kafin azhar ko bayan azhar ko kafin la'asar ko kuma bayan magariba, to bai laifi ba. Kusan yin sallah kafin nafila kafin magariba malamai sun tattauna ta masala ce khilafiya. Shi kuma bayan sallar la'asar ma ba abu nafila kwata, ba a yin nafila bayan sallar la'asar in dai ba sallar gawa bace. Ai nafila ce. Haka ne? Sallar gawa mice ce? Nafila ce. Amma ita ana yin ta bayan, ita kadai ce kawai ake yi bayan la'asar, amma ba wata sallar da za ake yi bayan tahiyatul masjid. Malamai sun tattauna suka ce zaka, suka ce ba za ka yi ba. Tahiyatul masjid masala ce khilafiyya, sai dai kauli mafi rinjaye inda ka shigo masallaci tunda manzo Allah ya ce kakka zauna sai kai nafila, to kai. Wallahu ta'ala a'lam.
Malike cewa wa hadha kulluhu laysa biwajib, wannan gaba ɗaya ba wajibi ba ne, wa inna ma huwa ala tariqil istihbab, sai dai an so ne, a hanya ce ta abu in son samu ne. Wa kadhalika yustahabbu ad-duha, kuma an so mutun yayi salatu duha, sallar walaha, sallar hanci, daga lokacin da rana ta dago, rana ta dago ta taso kenan ko, irin kace daga ƙarhe 8 misali ko, daga ƙarhe 8 har zawwa 11 duka zaka iya yin sallar duha. Kuma mun karanta baya cikin karatun arba'u da muka ce ita sallar duha ita ce lada da mutum yake samu, sadaka ce wa gabobinsa gaba ɗaya. Mutum yana sadaka ne wa gabobinsa 300 da nawa ne makaranta ma? Da 60 ko? To wa'annan gabobin naka gaba ɗaya idan kai sallar duha to kamar kayi ma kowace gaba sadaka ce. Malaki cewa wat tarawih, da kuma sallar tarawih. Tarawih galibin ana yin ta cikin Ramadan. Me yasa saka ci tarawih? Saboda ana yi ana hutawa. In son samu a dinga yi ana hutawa. Wa tahiyatul masjidi, da kuma gaisuwar masallaci, in ka shigo masallaci ka kai raka'a guda biyu, wannan shi ma mustahabbi ne. Washaf'u, da kuma shafa'i, wa aqallahu raka'atan, mafi ƙarancin sa kai raka'a biyu. Shi kuma shafa'i ana yin shi ne bayan sallar lisha. Shafa'i ana yin sa bayan sallar lisha. Ita kuma tahiyatul masjid a kowace sallah zaka yi in ka zo. Galiban magariba ce bala suka tattauna akan ta, shin zaka yi tahiyatul masjid ko ba zaka yi ba? Malamai sun tattauna kwari da gaske, sun kuma kowanne ya kawo dalilansa. Wallahu ta'ala alam. Wa aqalluhu rak'atan, malati mafi ƙarancin shafa'i shine raka'a guda biyu. Wal watru rak'atun, shi kuma wutri raka'a ɗaya ce, wutri raka'a ɗaya ba'dahu, bayan sa. Sai ce wa huwa sunnatun muakkada, yin shafa'i da wutri sunna ce mai ƙarfin gaske. In ga an ce sunna muakkada, ma wazaba alaihi nabi sallallahu alaihi wasallam, abin da manzon Allah ya dage yana yi har ya mutu shine sunna muakkada. To manzon Allah har ya mutu yana min shafa'i da wutri. Sai ce wal qira'atu fi shafa'i wal witr jahran, kuma son samu karatu a shafa'i da wutri ya zamanto bayyane. In zaka karanta Qur'ani ya zamanto a bayyane zaka yi, ba a asirce ba. Wa yaqra'u fi shafa'i fi rak'ati al-ula bi ummi al-Qur'an, mutun zai karanta a raka'a ta farin cikin shafa'i ya karanta ummul Qur'an, ita ce ummul Qur'ani ko Fatihatul Kitab kenan, Fatiha. Domin ita duk abin da mutum zai yi na sallah in dai bai karanta Fatiha ba, sai a yi masa multiply per zero. Mushanimat sun san da wannan, su Malam Adam ya kai multiply per zero, ai kamar ba ai ba kenan ko, kamar ba ai ba kenan. Don haka na farin zai karanta ummul Qur'an, ita ce Fatiha, wasabbih isma rabbikal a'la da suratul a'la zawwa ƙarshe. Wa fi thaniya, araka ta biyu, bi ummil Qur'an wa qul ya ayyuhal kafirun, ya karanta qul ya ayyuhal kafirun araka ta biyu bayan ya karanta Fatiha. Sai an karanta Fatiha sai ya karanta qul ya ayyuhal kafirun. Haka ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana zan karanta su shi ma a cikin shafa'in sa da a cikin shafa'i. Malai yake cewa fil watri, kuma a cikin witri, bi ummil qur'ani wa qul huwallahu ahad wal mu'awwadhatayn. Mutun ya karanta qul huwallahu ahad da kuma mu'awwadhatayn, shine qul a'udhu birabbil falaq da qul a'udhu birabbin nas. Idan mutun ya karanta ikhlas, qul huwallahu ahad, sai karanta suratul falaq, qul a'udhu birabbil falaq, sai karanta qul suratul nas, qul a'udhu birabbin nas, sai yayi mi, sai yayi ruku'i. Wannan abin da ake karantawa a takeice a cikin shafa'i da wutiri. Kuma ana son ita wutirin ya kasance daga shi sai kwana, kana i da wutiri sai mi, sai kwana. Shi ya sanya da wanda yake da ƙoƙarin yin sallah da dare cikin Ramadan, misali bayan kai tarawihi aka zo shafa'i da wutiri, zaka yi ka illiman ya sallame, sai ka tashi ka kawo raka'a ɗaya, sai su tashi raka'a nawa kenan? Biyu. In ka je gida in kai naka raka'a kuma sai ka kawo wutirin ka kai ƙarshe. Ai ba a son ayi wutiri bi, ba a wutiri bi cikin dare. Annabi Allah yake cewa ij'alu akhir salatukum bil layli witra, ku sanya sallar ku ta ƙarshe cikin dare ta zamanto wutiri raka'a ɗaya. Kuma inna Allaha witrun yuhibbul witra, shi Allah shi kadai ne yana son abu shi abu ɗaya. Shi yasa ya zaka ga a sunna galiban annabi ya ta karanta da mu ababe guda uku, wutiri kenan ko a samu number and pair ɗaya bai da zoom, kamar uku, biyar, bakwai, tara, sha nawa, 11. Kaga wannan wutiri kenan. In za ka yasa ko da binu ma da aka karantar da kai sunna ka ci ɗaya ko kuma uku ko biyar ko bakwai. Tasbihi kai uku ko kai biyar ko kuma kai nawa, bakwai.
Kaga duk ababe istighfari ma bayan sallah nawa ake yi? Uku ake yi ko? Ai tasbihat ma subhanallahi walhamdulillahi wallahi wutiri ne fa. Ko kun bayyana? Kalmar wutiri tana da girma kore da gaske. Inna Allaha witrun yuhibbul witra. Malai ce wa min wa rak'atan al-fajr min ar-ragha'ib. Rak'atan al-fajr, raka'a da ake yi idan alfijiri na biyu ya keto. Kusa alfijir kashi biyu ne, akwai al-kadhib, akwai as-sadiq, akwai na ƙarya kuma akwai na gaske. To ana zancen na gasken idan ya keto, to sai kai raka'ata da guda biyu. Kuma sunnar annabi a gida ake yi, ba a masallaci ba. Annabi yana raka'atan al-fajr ne a gida, in ya zo masallaci tahiyatul masjid yake yi, sannan a tayar da sallah. Duk da malamai sun tattauna shin za a yi sallah mutun ne ya zo ya tar da ana sallar subahin bai raka'atan al-fajr ba kuma bai yi tahiyatul masjid ba, to zai yi nafila bayan sallah? Wasu suka ce ba a yi, suka ce kuma mutun za ya yi saboda annabi ya hana yin sallah bayan sallar subahin sai in rana ta dago. Wannan shine ya zo a cikin sunna. Agun malaman hadisi ba a yi, amma malaman fiqh sun kawo sauƙi wa mutane. Wallahu ta'ala alam. Bambancin wutiri kafin a kwanta, idan mutum san in ya kwanta zai tashi ya wutiri, to sai ya haƙura da yin wutirin kafin ya kwanta. Sannan kuma dukkanin su guda duka ɗaya ne, duka almuhimu dai kai yin yafi rishin yin wutirin yafi rishin yin sa. Kada ka yi sa in mutun ya hatta irin wannan salar da in zaka yi misalin ta addu'a, to zaka iya ka jinkirta wutirin ka sai in kayi ta sai ka yi, in kayi addu'ar ta sai ka yi kai wutiri. Kamar Allah yana son masu yin wutiri. Wafi falala manzo Allah sallallahu yana yin wutiri ne kafin ya kwanta, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wutirin annabi kafin ya kwanta ne. Amma ai mu gane cewa shi dare kuma akwai dare kashi uku ne. Dare kashi uku yake, akwai farkon dare, akwai tsakiyar dare, kuma akwai to shi ƙarshen dare na musamman ne. Ko da kai wutiri ka zaka iya sallah ƙarshen dare, ko da mutun yayi wutiri zai iya sallah ƙarshen dare. Ina fatar mun fahimta. Wallahu ta'ala a'lam wa ajal. Saboda Aisha rak'atan al-fajr a ƙarshen dare ake yin su. Ko kun fahimta? Allah ya samu wanye lafiya. Malace wa qila min as-sunan, wasu kace a'a ba suna cikin abin da aka kwadatar ba ne, suna cikin sunnoni muakkada kenan. In ga an ce min as-sunan, sunna ce mai ƙarfi. Wasu kace min ar-raghaib, ana kwadaitar da kai ne kai. Wasu kace a'a, bal so ake ka riƙe kai saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma haka yayi yana yi. Kuma laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Malace wa yuqra'u fihi ma bi ummil qur'ani faqat. Malace arka'atan al-fajr ana karanta Ummul qur'an ce, Fatiha kawai ake karantawa. Ko za karanta Fatiha a raka'a ta farko, Fatiha a raka'a ta biyu, sai ka sallame. Wallahu ta'ala a'lam. Wa alaikum salam. Ba laihi mutun yayi su masallaci, amma sai muka ce manzon Allah yana yi a gida sallallahu alaihi wasallam. Amma ba laihi mutun yayi su a masallaci, ba illa bace. Ba in kai kuma suna da lada masu dimbin girma. Annabi ta raka'atani al-fajr khairun min ad-dunya wama fiha. Ladar da zaka samu idan kai raka'atani al-fajr yahi a baka duniyar da abun da ke cikin duniyar gaba ɗaya. In aka ɗauko saman sikeli a dora duniyar da gaba ɗaya da abun da ke cikin ta, a ɗauko yaunin raka'atani al-fajr, manzala ce sun yi duniyar da abun da ke cikin ta. A shi san ba ƙaramin al'amari ba ne. Kuma ku kwalitar da matan ku da kannan ku yin su. Kawai wasu da musamman matan mu sun tashi kawai sai dai a ta sallah, kaga ana ta subahin ba sa ina fustuka nafila ba. Nafila suke da ƙoƙarin yi tashi shafa'i da wutri. Allah ya taimake mata nan kan suna da ƙoƙari wajen shafa'i da wutri. Suna da ƙoƙari wajen shafa'i da wutri, amma kuma duk bai hana shuka maka tsiya. Wallahu ta'ala alam. Ka san su dole sai ai haƙuri da su, haka suke. Allah ya sa mu wange lafiya. Malace babu mufsidatis salati, babi da ya zo ya karanta da mu ababen da suke bata sallah. Ashe akwai abun da idan mutun yayi sallarsa ta lalace, ta baci. In aka ce ta bace ma'ana sai ka sake ta bata yi ba kenan ko? Malace wa tafsudu salatu bidhahik amadan aw sahwan. Sallah tana bacewa, tana lalacewa da yin ta hanyar idan mutun yayi dariya da gangan ko cikin mantuwa. Idan mutun yana sallah sai ya manta yayi dariya, to sallar ta lalace. Da gangan ne ko kuma mantawa ne yayi, kawai sallar ta tashi daga aiki. Ko kun fahimta? Idan na a murmushi daban, dariya daban fa. Ya ga ce dariya sai mutun ya qaha qaha sai ka kilkace da dariya, amma murmushi ai ba abun nan ba ne. Murmushi ba dariya ba ne ko? Murmushi ba dariya ba ne. Ba sai kun fahimta ba. Murmushi daban, Dariya daban. Kuma ai dariyar manzo Allah gaba ɗaya ta murmushi ce. Ka sai karanta Ashfa ko kuma ka samu wannan me yake da suna, sira ta Muhammad bin Abdul Wahhab, ya kawo wannan, da kuma wanda yayi ba ne wannan littafin Malam Umar wanda ya kashe Ma'il Muhammadiyya, ya kawo dariyar Annabi sallallahu alaihi wasallam murmushi ce. Annabi in yi abun ya tsabe ke sa murmushi yake yi. Allah ya kara mana son manzon Allah. Da ka yin dariya da gangan yana bata sallah. Haka cikin mantuwa ma, sai kana sallah sai ka tuno da wani abu, sai ka kirkire da dariya, to sai ka saki. Wa bi sujudi sahwi lil fadila, haka idan mutun yayi sujudar ramkanuwa ko qabli ko ba'adi dan ya bar mustahabbi. Idan mutun ya bar mustahabbi, ko bai da shine fadila mustahabbi. Idan mutun ya bar mustahabbi sai kuma ya zo yayi qabli ko ba'adi, to sallar shi ta lalace. Ku bani guda ku daga cikin mustahabban sallar da makaranta a baya. Kaga misalin subhanallahi cikin sallah ko tasbihi da ake subhanallahi, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, mustahabbi ne. To sai mutun ya bar sa, sai ta tunda na bar mustahabbi, tunda na bar subhana rabbiyal azim, to bari in yi sujud, na rage kenan ko, to bari in yi qabli. To in kai qabli, sallar mata qable ta kalle, sai ka sake wata. Saboda ba a yi mustahabbi tasbih, ba a yi mustahabbi sujudu sahwi. Ana sujudu sahwi ne idan aka bar sunna. Kai kuma sai kai wa mustahabbi abun nan sujudu sahwi. Ina ba ta ku fahimci wannan gabar. Mala ce wa bi ta'ammudu ziyadati raka'atin aw sajdatin, ko mutun yayi da gangancin ƙara raka'a a cikin sallah. Misali kace ka gaskiya yau ina jin fawa magariba huɗu zani. Nawa ake yi? Uku. Sai kai uku, sai kai huɗu, ta lalace ba ta yi ba saboda kai da gangancin. Amma in kuskure ne, mutum mantawa ne, rabkanuwa, kaga yayi ƙari sai yayi mi ba'adi kenan ko, sai ya ba'adi. Amma inda gangan ne, to sallar ta lalace. Haka idan mutum ya ƙara sujuda, kace bari ka ta sujuda guda uku, ana biyu kace bari kai uku, to sallar ka ta lalace. Aw nahwi zalika fi salati, ko makamancin wannan a cikin sallah. Mutum ya ce a ni ruku'i bi za kai ruku'i, ka taso ka koma, ka taso ka koma, kai ruku'i bi, kaga ka ɗauko aiki kenan ko. Wa bil akli wash shurbi amadan, da kuma ci da sha, mutun ya ci abinci ko ya sha abun shan sa cikin sallah da gangan. Mutun ya ci abincin sa ko ya sha abun sha da gangan. Ashe akwai abin da ba da gangan ba. Ai akwai abin da mutun zai ci ba da gangan ba cikin sallah. Yanzu misali kana karatu sai wani sauro ya zaka ya wuce a bakinka, ai wannan bai lalata maka sallah. Amma da wanda kana sallah sai ka dan lalabo dan kashi dan goro, sai ka dan gunta, kaga wannan sallah ta shiga aiki. Ina batar mun fahimta, ci da sha yana bata sallah. Malik ya cewa wa bil kalami amadan, da kuma yin magana da gangan, mutun yayi zance da gangan, illa li islahi salati, sai dan gyaran sallah. Mun karanto a al-hadari cewa akwai magana da bata bata sallah, haka ba sai mun tsawaita ba. Yin zance a cikin sallah yana bata sallah in mutun yayi da gangan. Amma in bisa kuskure ne, misali kana bayan Alaramma yana karanta Qur'ani, gangarau ka higwani, sai ka jera ka nutsa cikin Qur'ani, ka masha Allah, kaga wannan bai bata sallah saboda ba da gangan kai ba. Amma idan mutun yayi da gangancin magana, to inda gangan ne kai magana, to sallaka ta ɓaci. Wallahu ta'ala alam. Malaka cewa fatabtulu bi kathrati duna yasiratin, ita yin magana sallah tana bacewa ne idan mutun yayi magana mai yawa ba kadan ne ba. Ashe gyaran murya a cikin sallah baya bata sallah, ko mun karanta gyaran murya a cikin sallah ko na'am baya bata eh.
Amma wani suna sallah bayan liman. Da liman ya tafi, sai liman yana karatu sai ya Sai liman wasa.
Eh. Mutum ne yake sallah bayan liman, sai liman ya dado ka. Ai mun taba na taba kawo wannan kisa nan ko? Wannan sai ya ji ba to magana tana da yawa ko ba ta da yawa, me ya fara ta a cikin sallah za ta ka gyara? Ai idan mutum liman ya kahi, me ya kamata ya ce masa? Subhanallahi, sai mata tasbihi. Amma yayin wannan zancen bai da kamar yanzu cewa akwai wani haushi a cikin zuciyarsa shi yasa faɗi wannan maganar. Wallahu ta'ala alam. Mana ce wa bin nafhi amadan, da kuma bushi, mutun yayi shewa kai busa cikin sallah da gangan.
Mutun yayi busa cikin sallah kai shewa, ko kuma mutun yayi ya sa usur ya busa a cikin sallah da gangan, to mallaci sallah ta ɓaci. Wa bil hadathi, da kuma yin hadathi. Hadath shine mutun yayi iska ko kuma yayi bawali kafin sallar nan ya zamanto bai da yayi hadasi kuma yana da labarin sai ya je ya sallah, ko ya sallah bata yi ba, ta ɓaci ko da ita bata yi ba. Ko kuma yana cikin sallar sai hadasin ya sai ya hadasi, sai ya iska, saboda kada ya fito cikin sahu a cewa ne ya jaye ke, sai yayi tazarci, yayi laifi. Kawai jayewa zaka yi, sai ka hito ka je ka sake arwalla. Wa zikril fa'ita, da kuma tuna mutun ya ambata ya tuna sallar da ta gabace sa, ma'ana ka tuna cewa ana biyar ka sallah da baka yi ba. Mutun ne ya zo misali, kai ne ka taso ka tahi Kwanni, sai kana saman hanya sai kai azhar, sai ka manta baka yi la'asar ba, ko da ka zo tawa magariba ta ana magariba, kawai sai ka shiga sallah, kaga kai baka yi mi ba, baka yi la'asar ba, yanzu kuma kai ka yi magariba, to sai kuma ka tuna kana cikin sallar sai ka tuna cewa ashe baka yi la'asar ba, to yanzu ya zaka yi? Na'am, mu karanta ahlari ana in dai mun fahimci za mu ibada Musa. Ya yanke sallar. A kana cikin magariba sai ka tuna cewa baka yi la'asar ba. Ya ida magariba sai ya a fatawar malam a nan ya ce wa zikril fa'ita, abin da malam yake nihi a nan shine idan kana cikin sallah misali a magariba da baka ko sai ka tuna cewa ashe baka yi la'asar ba, a fahimtar malam sallar ka ta magariba ta ɓaci. Haka malam yake nufi. Sai dai malamai sun tattauna akan wannan matsalar. Wasu ka ce tunna fa'ita ta riga ta wuce, kuma ana son, suka ce ana son tartibi, ana son a jeranto sallolin, ana yi su far order ko sai an yi azhar sannan sai an yi la'asar sannan ayi magariba. To tunda haka ne suka ce zai iya sauya niyyarsa daga magariba zuwa la'asar, dan liman ya sallame sai ta shekawar ka nawa guda, sai kaga yanzu shi yayi la'asar. Ko kun fahimta? Na'am. Wa alaikum salam. Da shi ne ke karatun to sai a ce kuma ai zan zo da magana ta biyu, amma liman yake biya sallah. Tun in liman nace in liman ya sallame sai ya tashi ya kawo ko wasu ka ce a'a, magariba zai barta ne a magariba tayi, in ya kare sai ya tashi ya la'asar kisa. Eh, me nafila yana bi sah, me farilla yana biyar, me nafila yana biyar. Mun karanta, duk wanda yake son ya samu ƙarin bayani je karɓi bi tafsirin da mun karanta akan abun nan, akan sallar tsoro. Mun kawo siga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bai wa sahabbai sallah farilla, shi nafila yake. Manzo Allah shi yana nafila, amma su kuma suna mi farilla, ya ba su sallah. Ya tabbata ana haka, duk da wasu malamai sun yi inka suka ce ba a yi, musamman ma ƴan malikiya. Sai muka ce to su Allah ya ba su haƙuri, tunda annabi yayi mu ma za mu in Allah ya yarda. Mun fahimta ko? Da haka tuna malai ce tuna sallar ta kunce maka baka yi ba, to sallar ta wanda kake yi ta lalace. Sai dai mun yi an yi gyara akai ko. Wa bil qai'i in ta'ammadahu, da kuma amai idan mutun ya daga gancin yin sa, kana sallah sai ka sa yatsu a bakinka sai kai amai, to inda gangan kai aman sallar ka ta lalace. Amma inda ba gangan ba ne, ka ci wani abu ne ta da maka zuciya, kaga baka da iko akai, amma kai ne ka jayo aman da kanka, sallar ka ta lalace. Malaci wa bi ziyadati arba'i raka'atin, da kuma ƙarin raka'a guda huɗu sahwan fi ruba'iyya, ba da gangan ba ne kai, a'a mantawa ne kai, a azhar sai kai takwas. Ko kuma ita ko kuma magariba mutun yayi shidda, ko subahi mutun yayi huɗu, ta lalace. Kaga ka ƙara nan burkin sallar, to idan mutun ya ƙara nan burkin sallar, sallar ta lalace. Amma dan raka'a ɗaya to ba illa akai, zaka iya za a iya gyara ta, za a iya ƙari ko
Ina ba da ganganci.
A inda gangan ne mutum abin da mutum ya da gangan hawa, inda ana hira ba da gangan sahwan aka ci.
Ko da ba da
Kamar ya?
Kuma ko da ba da gangan bai ƙara raka'a.
Ko ba da gangan ko cikin mantuwa kai raka'a takwas a azhar da isha da la'asar, sallar ka ta tashi daga aiki, ta lalace. Sai mutun ya sake sabuwar sallah. Mun fahimta? Fi ruba'iyyati was thulasiyya, a sallar da ake raka'a huɗu ko kuma da ake yin uku. Wa bi ziyarati raka'atayn fi thuna'iyya, da kuma ƙarin raka'a biyu a cikin raka'ar da ake yin biyu. Sallah guda ce ake raka'a biyu kenan ko? Subahi, sai kuma mi juma'a. Kenan ita idi nafila ce, ana zancan farilla, zancan farilla muke yi nan. Ita nafila in kana son kana yi ka haɗe su, kana yi kai huɗu ai duk ana yi. Kai sallama guda duk yana yi. Wato zai yi huɗu ya sallame. Je karanta Bulugul Maram ko? Yana ciki Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wannan, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Malai ta wa bisujudil masbuqi ma al Imam lisahwi qabliyan aw ba'diyan in lam yudrik ma'ahu rak'atan, da kuma mamu da yake biyar liman yayi qabli ko ba'di ta kama liman in shi bai samu raka'a tare da liman ba. Kai ne ka zo masallaci, ko da ka zo Malam Jabir ko kuma Imam ya kare sallah, ana tahiyya ta ƙarshe, kaga baka samu raka'a ko ɗaya ba, ko ɗaya baka samu, ko kuma an taso daga ruku'i kaga baka samu raka'a ko ɗaya ba ko? To cikin sallar liman shi qabli ta kama sa ko ba'adi, da yayi qabli kai ma sai kai qabli, to sallar ka ta lalace. Wa ya saka? Sai ba'adi kai ba'adi ta lalace. Amma da a ce ka samu raka'a ruku'i tare da shi, to in qabli ta kama shi kai ma ta kama ka, in ba'adi ta kama shi ta kai ma ta kama ka. Ko kun baita? Amma inda baka samu raka'a ko dai tare da shi ba, to in ya zauna, in ya tashi yin qablin sa, misali tunda qabli sai ya sallame sallar ta tashi ko, to kai ba za ka je, sai dai ka jira shi. Ba ali kuma dama ai sai an kare, in kana biyar liman ba ali ta kama liman lokacin da yake bin ba ali, kai ba za ka yi ba sai ka kare sallar ka. Ai mun karanta wannan ko? Wallahu ta'ala alam. Na'am.
Yana ruku'i.
Mutun yana ruku'i kana shigowa liman na
Yana ruku'i.
A idan ko da ya taso kai ruku'in ka natsu a ruku'in ka samu ruku'i. Amma idan kana ko da ka tahi kana ganin shi bana tasowa, kuka yi kura kuka hadu kura zama, shi yana tasowa kai kana tahiya, to baka samu ruku'i ba kenan. Dole kafin ya tason kai kai ruku'in, alal aqall kai subhana rabbiyal azim, alal aqall da guda ma ka same sa. Wa alaikas salam. Wanda ake ma raka'a huɗu tsakanin su babu tahiya, babu raka'a nafila. In zaka hade raka'o'in huɗu babu tahiya ta tsakiya, saboda idan kai zaman tafiya ta tsakiya ta zaman to sallar farilla kenan ko da mai ta kaidar nafila biyu ake yi. Wallahu ta'ala alam. Mali yake cewa wa bi tarki sujudul qabli in kana ala naqsi thalath sunan, da kuma mutun ya bar qabli in ya rage sunna guda uku. Idan ka bar sunnoni guda uku, sunna guda uku, misalin ka bar karatun sura, kaga sunna ne ko? Ka bar zaman tafiya na harko na tsakiya sunna ne ko? Sannan kuma ka bar faɗin sami Allahu liman hamida sunna ne. Duka wa'anga uku ka bar su kuma baka yi qabli ba, to malaka sallaka ta lalace. Ko kun fahimta? Ina fatar mun fahimci wannan karatu. Idan mutun ya bar sunna guda uku, dama ana qabli ne idan daga sunna biyu abin da ya sama ko? Daga su akwai inda ake sunna guda, misali kamar karatun Fatiha sunna ɗaya, zaka yi mata qabli in ka bar Fatiha ko kuma zaman tahiyya. Amma irin tasbihi wannan, irin sami Allahu liman hamida, sai ka bar bi zuwa uku inji malamai. Sai ka bar bi zuwa uku. Kun fahimta? To idan mutun ya bar sunnoni guda uku kuma bai yi qabli ba kafin ya sallame sallarsa, to wannan sallar ta tashi da aiki. Malace wa tala, kuma sai ya ja dogon lokaci bai ba. Wa tala sai ya ja dogon lokaci bai yi sa ba. Wallahu ta'ala alam, Allah shine mafi sani. Babin ƙarshe da za mu karanta, akwai lokaci Malam Umar? Akwai lokaci.
Malace babu sujudu sahwi, babi wanda ya zo ya karantar da mu sujuda ta sahwi, ta rabkanuwa. Idan mutun yayi rabkanuwa ko ƙari ko kuma ragi, to ya zai gyara sallarsa? Wa sujudu sahwi sajadatani qabla salamihi inna qasa sunnatan muakkadatan yatashahhadu lahumu wa yusallim minhuma. Aje sujudu sahwi sajada guda biyu ne mutun yake yi qabla salamihi, gabanin ya sallame sallah, ba'ana bayan ka'i da tafiya ta ƙarshe kafin ka sallame sallah. Amma fa inna qasa sunnatan muakkad, inna qasa sunnatun muakkadatun, in ya rage sunna muakkada, sunna mai ƙarfi, kamar karatun Fatiha, kamar zaman tafiya na tsakiya, kaga duk su wayannan sunnoni ne masu ƙarfi ko? To idan mutun ya bar su, to zai yi sujuda guda biyu kafin ya sallame sallah. Sai dai malace tashahhadu lahuma, zai tahiya bayan yayi sujudan nan guda biyu in ya taso, sai kuma wai sallimu minhuma, ya sallame sallah bayan ya tahiya. Sai malaman hadisi suka maida malaman fiqh raddi, suka ce ai bai tabbata ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa idan yayi sujudu sahwi yana yin tahiya. Haka abin da yake sunna yadda makaranta a cikin karatun Ahdari shine idan mutun yayi qabli bayan ka taso kai zaman tahiya ka'ida, sai ka tahi qabli, ka kai sujuda subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, so ka taso ka zauna, to kana zaunawa ka natsu sai ka sallama, ba sai ka yi tahiya ba. Wannan shine tabbata a sunnata al-Mustafa sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ko mun fahimta? Malace wa in zada, in kuma ka ƙara abin da babu shi cikin sallah, to sajada ba'da salamihi, sai kai sajada bayan ka sallame sallarka. Idan mutun ya ƙara abin da babu shi cikin sallah, sai mutun yayi magana, misalin kamar magana, kaga misalin kamar wanda aka ce aka yi masa aka liman ya ƙara kaje ya tsaya ya ce kai ka sani, kaga ya zo da abin da babu cikin sallah ko kuma magana ba ta yi tsawo ba sosai ko, to abin da zashi sai sujuda ne bayan ya sallame sallah. Ko kun fahimta? Zai ba adidi kenan. Wa inna qasa wa zada, in kuma aka samu cinkoso a cikin sallar, ga ragi kuma ga ƙari a lokaci guda a cikin sallah ɗaya. Misali, sai mutum ya rage tahiya, amma ka zo magariba misali, in kai raka'a biyu zaka zauna kai mi tahiya, to sai ka manta ka tashi ba kai tahiyar ba, kaga ba zaka dawo ba kenan ko? Zaka ci gaba da raka'arka. Yanzu da kai ta uku mi zaka yi? Ka zauna ko? To kuma sai ka ƙara wata raka'a, kaga an samu mi? An samu ragi da ƙari a lokaci guda. To abin da zaka yi, qabli zaka yi ana, ba ba'diya ba, qabli zaka yi. An samu ragi da ƙari, to qabli zaka yi. Kun fahimci misalin jama'a? Mun fahimta? Idan mutum yayi ƙari da ragi a cikin sallah a lokaci guda, to zai yi qabli ne. Inda mutum ya fahimci wannan misalin, to walillahi alhamd. To me dalili? Sai malaci li annahu yughallibu janiban naqsi ala janibi ziyada, saboda ana rinjayar da ɓangare na ragi akan ɓangare na ƙari, saboda ragi yayi matsala bisa da ƙarawa. Daga rage gwaraka ƙara, saboda ragin yafi matsala kware da gaske bisa da ƙari. Ragi yafi matsala bisa da ƙari ko cikin komai na rayuwa, a rage abu yafi ƙari matsala, ba ga ba ne? Wallahu ta'ala alam. Malaci wasahi fi salatihi ala thalathati aqsam, wanda yake rabkanuwa, mai rabkanuwa a cikin sallarsa, to ya kashi kashi uku. Mutanen suke rabkanuwa cikin sallah kashi uku ne. Malaci taratan yasuhu an naqsi fardin min fara'id salatihi, wani lokaci mutun yana rage farilla daga cikin farillan sallarsa, irin misalin kabbara harama farilla ce ko, karatun Fatiha farilla ne, ruku'i farilla ne, dagowa daga ruku'in nan farilla ne, sujuda farilla ne, yin sallama farilla ne. To sai mutun ya rage ɗaya daga cikin waɗannan farillan da ma wanda mu ambata ba. To malai yake cewa a nan fa fala yujbaru bi sujudi sahwi, ba a tilasta maka sai kai sujudu sahwi, nan ba rabkanuwa ba za ka yi kai kabili tunda ka rage. Malai ce wala budda min al-ityani bihi, dolin ka ne ka kawo abin da ka rage.
Ko kun fahimta? Idan mutun ya rage wani abu a cikin sallah na farilla wanda yake wajibi ne yin sa a sallah, to yanzu ba wai cewa ake zaka yi kabli tunda ka rage ba, a'a, abun nan da ka rage shi zaka mido. Yanzu misali idan mutun ya zo, ni ne zo sallar magariba, sai na manta ban karanta Fatiha a raka'a farin ba, to wannan raka'ar sai ka doka kamar baka yi ta ba. Ko kun baita? Sai ka yarjiyar da ita ka tafi raka'a ta biyar ce raka'ar dalili, saboda na bar farilla a cikin farillar sallah, an yi ilga'in waccan raka'ar. Ko kun baita? Ba a cewa to tunda na tahi yanzu bari in yi qabli. A'a, dole sai ka kawo abin da ka cire. Abin da yake farilla shi in ka bar su abin bai ba fa, dole sai ka zo da shi. Ina fatar mun fahimta. Wa in lam yadhkur hatta sallama wa tala batalat salatuhu. Idan kun mutum bai tuna ba cewa ya bar farilla sai da ya sallame sallah kuma ya fito sha'anin sa na gaba, sai ya tuna wai eske ko dazu ko yayi ruku'i, ta tabbata cewa tabbas a sallarsa bai ruku'i baraka'a ta farko ko ta biyu ko ta uku, to sallar shi ta lalace, sai ya koma ya je ya sake sabuwar sallah. Saboda ita farilla umarni doka ce daga wa? Daga mai sama, wajibi ne, dole ne kai, dole ne. Ko mun fahimta? Malik yake cewa wa yabtadi'uha, sai ya mero ta tun hware ya sake ke shine yabtadi'uha, sai ya mere sallar a farko, sai ya dawo farkon sallar kenan, sai ya doka kamar bai mai sallah ba. Sai nabi wa taratan yashu an fadilatin min fadaili salati. Wani lokaci mutun yana rabkanuwa akan mustahabi daga cikin mustahabban sallah, abin da ba wajibi ba, kal qunut, kaman yin addu'a al qunut, wa rabbana walakal hamd, fa rabbana walakal hamd, aw takbiratan wahida, ko kuma kabbara guda ɗaya. Duk da cewa dukkanin kabbara banda kabbara harama sunna ce. Duk wata kabbara da zaka yi a cikin sallah, in zaka yi ruku'i kace Allahu akbar kai sunna. Ko kuma bai in zaka tafi sujuda kace Allahu akbar sunna ce kai. In zaka tashi kace Allahu akbar kai sunna. Wannan dukkanin su sunna ce. Abinda yake farilla cikin kabbarori, kabbara farko, wanda na sha faɗa diyawa cewa mafiya yawan mutane suna barin sallar su ba ma su da ita. Shine ana sallah liman yayi ruku'i, kaji alasfilika an tai Allahu akbar an yi ruku'i, ka shigo masallaci da gudu kai ka ce Allahu akbar ka kabbarta, wallahi baka yi sallah ba. Tun wuri gwara ka je ma zuwa yin sallar ka baka yi ba. Kuma duk wanda ya sai yana yi wannan, to Allah na bai shi wa'ancin sallolin. Eh, haka wasu ce dole sai ya ramka su. Wallahu ta'ala a'lam. Da ka barin alqunutu ko kuma rabbana walakal hamd ko kuma kabbara guda ɗaya wa shibihu zalika da makamancin wannan, fala sujuda alaihi, babu laihi akan sa. Dan mutun ya mance a tasbihi ba a ruku'i ba kai subhana rabbiyal azim ba ko subhana rabbiyal a'la ko rabbana walakal hamdu da makamancin wannan, baka da ba za ka yi sujud ba, za ka yi qabli ba ko ba babu qabli ko ba ci babu qabliya adan, babu komai akan ka. Ina ba ta mun fahimta. Fala sujuda alaihi fi zalika, fi shay'in min zalika, a cikin wannan baki ɗaya. Wa man sayada li shay'in min zalika, in kuma ka kuskura kai sujuda dan ka bar mi mustahabbi, to malake cewa batalat salatuhu, sallashi ma ta lalace. Wai kun gane ko? Mutun ne ya bar mustahabbi, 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 sai ka bar sa, sai kuma kai qabli kafin ka sallame sallah, sai kai qabliya. To wannan qabliyar da kai ta jayo maka sallaka ta lalace. Ko mun bai karatu? To sai kashi da nawa kenan? Na uku. Shi ma zai saki sallah kenan daga farko ko? Wa yabtadi'uha, sai ya mai da sallatun daga farko. Wa taratan yasuhu an sunnatin min sunan salati, wani lokaci mutun zai manta ya rabkana akan sunna daga cikin sunnonin sallarsa, sunna daga cikin sunnonin sallah, ka surati, kamar sura, ma ummul qur'ani, tare da Fatiha. Ana karanta Fatiha sai ka karanta Fatiha kawai baka yi sura ba, ka bar sunna ku kenan ko? Aw takbiratayn, ko kuma kabar kabbara guda biyu. Ma'ana ka tayi ruku baka ce subhana rabbiyal azim ba, ai baka ce Allahu akbar ba, zaka ta sujuda kuma ka duka baka ce komai ba. Ita yin kabbara a cikin sallah dole ka daga sauti, dole ka fada, ka furta. Ko kun fahimta? Yanzu misalin dan liman ya ce Allahu akbar, sai ka yi ruku ka duka kai, kaga kai baka ce Allahu akbar ba kenan ko?
To ka bar sunna ɗaya. In ko ka bar da biyu, so bi baka fada ba, ka bar sunna guda biyu, daga akwai mi kanka, akwai kabli akan mutum kenan. Ko kun bayyana? Daga shi yasa yana da kyawu in liman ya fada kai ma ka fada. In ya ce Allahu akbar kuma ka ce Allahu akbar. Kaka je ka ta abu cikin rai kamar kana zuwa baka bashi. Ka fito da maganar fili, Allah ya ji da kyau, duk da yana ji amma ka fitar da ita. Wasu ga suna kuskure, ba sai ga mutum kawai labarsa ke motsi, dole sai ka fito da ita. Kamar da ka san a karatun Fatiha asirce ba a zuciya ba ake yi, a labba ake yi. A san wannan kuskure da yawa daga cikin masallata ba sa karanta Fatiha a labba. Sai ga mutum sai ga mutum yana yayi sugum kamar an kawo soja saman titi, shugaban kasa zai wucewa, kowa ya tsaya. Dole sai labbanka sun motsa. Amma ka zo ka tsaya din a to baka yi komai ba, baka da sallah kenan, baka da Fatiha ba. In liman yayi shiru yana karatun Fatiha asirce, kai ma sai ka karanta asirce. Shi da kai da shi duka ku dinga motsa labbanku. Shi kuma ana son ya dinga dan wani lokaci dan dago sauti ku dan ji karatu sa, babu laifi. Mun karanta a sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Mun bai ta karatun ko? Malaci aw tashahhudaini, ko kuma tahiyya guda biyu, aw aljulusi lahum, ko kuma yin zaman dan yin tahiyar, wama ashbaha zalika, da makamancin wannan, fa yasjudu li zalika, do da haka zai yi sujuda da wannan. Wala yafutu sujudul ba'di illa bin nisyan. Dan mutun ya manta ba'di ta hanyar mantuwa, to bai kuɓuta ba daga sai ya ramka ta. Idan mutun ya manta ba'diya, ya manta bai yi ba'adi ba, to in ya tuna zai yi ta. Ko mun bayyana? Kai ne misalin kai ba ta kama ka sai baka yi ba, sai ka ji an ce ai misalin ka dazu kai azhar, sai ba ta kama ka sai baka yi ba, sai ka manta baka yi ba, sai kuma yanzu ka tuna cewa ashe ana yin ba, in mutun ya manta ba'adi zai yi ta. Kawai daga inda kake in kana da arwalla sai ka kabbarta kai sujuda guda biyu, sai ka taso kawai ka sallame, ba sai ka tahiya ba. Ko mun fahimta? Haka sunna take, sallallahu sunnar annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa yasjuduhu walau zakarahu ba'da shahrin, zai yi sujudan ne guda biyu duk lokacin da ya tuna su, koda bayan wata ɗaya ne. Ko bayan wata ɗaya ka tuna cewa ka manta ba'adi, malace zaka ramka su. Malake cewa walau min salatihi, daga sallarsa, walau qaddama sujud ba'di aw akhara asujud qabli ajzahu. Idan mutun ya zo wajen qabli sai ya manta sai yayi ba'adi, ko kuma inda zaka yi ba'adi sai kai qabli, malace duk tayi, baka da matsala. Ba sai ko kun fahimta ba. Kai ne qabli ta kama ka, ana qabli kafin a sallame sallah, to sai ka manta, kawai sai ka bari da ka sallame sallah sai kai sujuda, malace yayi. Ba'adi ta kama ka sai kai qabli, malace ta wadatar maka. Ko mun fahimta? An gane da kyau alamin? Mun fahimci masalar? Qabli ta kama mutun sai shi ba'adi, ko ba ta kama mutun yayi ba qabli, to malace ajzahu, ta wadatar masa. Matsalar dai rishin yin, matsalar rishin yin shine matsala. Wala tubdilu salatuhu alal mashhur, malace akan zance mafi inganci sallar mutum ba ta lalace ba, duk da wasu malamai sun ta maganganu akai, amma dai kauli mafi rinjaye mafi inganci wanda kuma shi muke akai shine dan mutun yayi qabli wurin ba'di ko ba'di wurin qabli sallar ba ta lalace ba. Malace wa man lam yudrik ma wa man lam yadri ma salla, wanda kuma dimuwa ta kama sai ya manta bai san sallah nawa yayi ba, a thalathan aw mithnatayn, raka'a biyu ne ko uku, fa innahu yubna ala al-aqall, sai ya gina ra'ayinsa akan ƙarancin raka'a cikin. Kai da kake sallar azhar sai ka manta wai wannan raka'a ta uku ce ko kuma ta biyu ce, ko kun bayyana? A kaddarta ma gata ta uku, kai baka sani ba dai ta uku ce, amma dai kana baka san nawa kai kamar kai baka sani ba, ta uku ce. Ta yi wanda yake tare da shi ya sani, amma kai baka ankara ba, sai ka shiga cikin dimuwa. To wannan raka'a ta biyu ce ko ta uku? Yanzu ai akwai buƙatar ka zauna ka tahiya ko? To ka manta. To.
To malai ce sai kai gini akan abin da yake ƙarami. Idan da uku da biyu wacce ce karama? Biyu. Sai ka dawo su biyu, sai kai raka'a guda biyu, kai sai ka ɗauke su a matsayin su biyu kenan, sai ka zauna kai tahiyar kenan ko? Idan kai tahiya sai ka tashi ka kawo sauran sallar ka, idan kuma ka ida sai kai ba'diyya. Shikenan ka an wace ka. Allah mun gode ma da kai mu musulmi. Wallahi ba abin da yake musulunci sauƙi. In kaga mutun yana wahala a musulunci bai fahimci musuluncin ba ne. Da kaga mutun yana shan uban wuya cikin musuluncin nan, wallahi ba musulunci yake. Dan ba abu mai tsani cikin musulunci ba. Komai sauƙi gare shi, yafi sauƙi sauƙi. Eh, kaga kai sallah ce kai dimuwa sai ka ce maka ga yadda zaka yi ka daidaita ka magance matsalarka. Allah ya samu wanye lafiya. Malace waya ati bi ma shakka fihi, ya zo da abun da ya shakka a cikin sa, wa yasjudu ba'da salamihi, sai ya sujuda bayan ya sallame sallah. Sai mutun ya sujuda bayan ya sallame sallah, ya gyara sallarsa. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Ina jin lokaci yayi ko? Anan ya kamata mu kwana. Sati mai zawwa in Allah subhanahu wataala ya kaddara mana ya yarda, sai mu shiga cikin babin limanci. Zamu huce mu yi tazarce mu zo babin juma'a, mu yi karatu akan juma'a, inda hali ma za mu shiga cikin sallar gawa ma in Allah ya insha sati mai dawwa in muna rayi. Sai mu yi bayanin gawa in yaso. Akwai lokaci Malam Jabir so na yi mu littafin nan ya kamata Allah ya taimake mu dai mu ida shi kafin Ramadan. Ina son dai muna zawwa mu sabon karatu bayan sabon hutu kenan ko, wanda in Allah da satin ƙarshe cikin shi za mu ba da hutu kenan. Allah subhanahu wataala ya sanya albarka, kurakure Allah subhanahu wataala ya yafe muna, Allah ya iya muna abin da ba ma iya wa kawunan mu. Akwai ƴan uwa da dama suka kira suna barin addu'a ta halussan mu. Allah subhanahu wataala ka san su, ka san bukatun su, Allah ka biya musu. Je wanda wake ce malam a sanya mahaifiyarsa addu'a ba ta da lafiya, Allah subhanahu wataala ya bata lafiya. Wanda kuma suka rigaye mu, Allah subhanahu wataala ya cikin su, ya gafarta muna, ya gafarta musu ga baki ɗaya, kuma ya sanya aljanna ce da mu da su makoma baki ɗaya. Bukatun mu na alkhairi duka nan muna da bukatu, kowa da irin nasa. Allah kai ke biyan bukatu, Allah ka biya muna, Allah ka iya muna abin da ba ma iya wa kawunan mu. Ya Allah kaga yadda muke rayuwa a wannan ƙasar cikin hali na haula'i, ana yawan kawo hare-hare akan jami'an tsaron mu. Allah ka tsare mu da su baki ɗaya. Allah ka duk wanda yake nihin mu da sharri, Allah ka mayar masa da kayansa. Duk wanda yake nihin Niger da sharri da musiba, Allah ka mayar masa da kayansa. Ya Allah ka tsare mu da tsarewarka iyakokin ƙasar mu, Allah ka tsare mu da su, ka kare mu su daga sharrin ta'adda da kuma miyagun mutane. Allah ka sa mu wanye da wannan duniyar lafiya, ka ƙara mana soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, ka sa mu rayu akai mu tashi akai. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa sallim wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.